Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Isra'ilawa a karo na 53. A wannan karon za mu yi bayani a taƙaice game da halin da ake ciki a cikin wannan yaƙi. Ba ga haka za mu biyo baya da wata gagarumar lakca muhimmiya game da wannan rikici na Falasɗinawa da Isra'ilawa, wacce ɗaya daga cikin malamai a Najeriya. Yanzu yanzu ba da jimawa ba rahotanni na ta fitowa daga majiyoyi masu ƙarfi cewa Isra'ila ta sanar da wato ƙara wa'adin tsagaita wuta, kamar da Hamas ma ta shelanta hakan. Hakan ya faru ne a daidai lokacin da wa'adin da aka sanya ya kusa ƙarewa da 'yan awanni. Kasancewa da an saka kwanaki 4, aka zo a ƙara awanni 48, wanda hakan ya maida wa'adin ya koma kwanaki 6. To ana cikin wannan yanayi ne Isra'ila tare da Hamas duka suka sanar da an ƙara wa'adin tsagaita wuta ɗin. Duk da cewa ita Isra'ila daga ɓangaren ta ta tsananta cewa, kamar da shi Netanyahu yake ta faɗi, babu batun tsagaita wuta, yana mai ƙaryata rahotannin da ke cewa ya amince za a tsagaita wuta, tsagaita ta dindindin. Sai dai a gefe ɗaya wani rahoto ya zo daga shi Netanyahu ɗin yana cewa Isra'ila a shirye take da ta karɓi yarjejeniyar wato ko tsagaita wuta. Ziyartar kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Antony Blinken ga ƙasar Isra'ila a karo na huɗu ta ɗauki hankali. Antony Blinken zai gana da Benjamin Netanyahu, haka zalika zai tattauna da majalisar ministocin da suka shafi harkokin yaƙi na Isra'ila. Makasudin wannan ziyara shine yunƙurin daƙile ci gaba da wannan yaƙi. A cewar Antony Blinken, za su tattauna da su domin ganin an tsagaita wuta, tsagaita ta dindindin, tare da tattauna akan yadda za a kuɓutar da sauran fursunonin yaƙi. Ministan harkokin wajen ƙasar Faransa ya bayyana cewa suna cikin tattaunawa tare da ƙawayensu na ƙasashen Turai akan hanyoyin da ya dace su bi don ganin sun ƙaƙabawa jagororin Hamas takunkumi. Wannan su ne matakan da suke ɗauka. Can Antony Blinken yana so ya ga an dakatar da yaƙin. Na ministan harkokin wajen Faransa na cewa suna tattaunawa akan yadda za a sa dakarun Hamas takunkumi. Ba za mu taɓa amincewa da a tsagaita wuta ba har sai mun ga bayan Hamas, in ji Benjamin Netanyahu. Duka waɗannan maganganu ne masu cin karo da juna, maganganu ne na buge-buge da tufka da warwara waɗanda suke fitowa daga Isra'ila da iyayen gidanta, wanda haka yake nuna maka cewa kame-kame ya shigo cikin al'amarin. Risinawar da Isra'ila ta yi a gaban Hamas domin karɓar sharɗin da wato Hamas suka gindaya don a amince a yi musayar fursunoni, tare da irin wannan ikirari da ake yi na cewa za a ƙaƙaba jagororin Hamas takunkumi, yana nuna maka cewa wato an kamar ikirari ake a fili da cewa wato amfani da ƙarfin soji kwata-kwata bai yi amfani ba. An yi amfani da ƙarfin soji, an kashe maƙudan kuɗaɗe, amma dai ƙarshe ana neman a warware matsalar ta wata hanya wacce take ba yaƙi. Duk da irin gagarumin shirin da ma'aikatar tsaron Isra'ila ta yi, da irin manya-manyan sojoji ƙwararru da jiragen yaƙi da tankoki da ta tura zirin Gaza domin yaƙi da Hamas don ganin an kuɓutar da fursunonin da aka yi garkuwa da su, hakan bai iya kuɓutar musu da fursunonin yaƙin su ba. Dole fursunonin su ba su kuɓuta ba sai ta hanyar sulhu, wanda hakan yake nuna gajiyawarsu a fili a cikin wannan yaƙi, tare da cewa Hamas ta riga ta zame musu ɗan hakin da karena. Wasu rahotanni na cewa Hamas sun sake sakin wasu fursunonin yaƙi guda biyu 'yan ƙasar Rasha. Su ma dai Vladimir Putin shi ne ya nemi su aikata hakan kuma suka aikata. Duniya tana kallon saurin amsa buƙatun Putin da Hamas ke yi. Duk lokacin da Putin ya magana ce ga abin da yake so, dandanan za su yi. Suna ganin hakan a matsayin wata alama ce a fili da take tona asirin ƙaƙƙarfar alaƙa tsakanin Putin da Hamas. Duk da yake Putin bai ɓoye al'amarin ba, ya ce suna da kyakkyawar alaƙa da Hamas da Falasɗinawa kamar da suke da kyakkyawar alaƙa da ainihin Isra'ilawa da iyayen gidanta. A halin da ake ciki yanzu ana ci gaba da musayar fursunoni, wanda a jiya ne aka yi musayar fursunoni tawaga ta shida bayan gabatar da tawaga ta biyar a shekaran jiya. Hamas sun saki wani bidiyo wanda ya ɗauki hankali a tawaga ta shida inda suke sakin waɗannan fursunoni cikin mutunta da girmamawa. Dukan wasu alamu na so da ƙauna sun gifta sun shiga tsakanin Hamas da waɗannan fursunoni sun bayyana, domin ko an ga yadda suke ba wa juna hannu, suke rungume juna da mazansu, yayin da wata ma daga cikin wato ko fursunonin ta sarawa waɗannan dakaru na Hamas irin gaisuwar sojoji.
Itai, Itai, you happy? Okay.
Goodbye.
Welcome.
Guys, good luck. Goodbye. Take careful. Good luck.
No.
Gali,
Bye bye, shukran. Bye bye. We go home. Bye. مع السلامة.
Haka aka yi musayar fursunoni tsakanin Falasɗin da Isra'ila. Ku duba yadda Alƙasam suke nuna soyayya ga wasu waɗannan fursunoni da ke hannunsu da yadda su ma fursunonin suke nuna musu soyayya. Duk wanda ya duba yadda suke gaisawa da yadda suke musafaha da yadda suke runguma da yadda suke fara'a suke dariya suke ambaton sunan juna kamar da za ku ji a cikin bidiyon, kun san cewa Hamas sun mu'amalance su da mu'amala mafi kyau, kuma waɗannan Isra'ilawan sun fahimci saɓanin abin da ake faɗi akan Falasɗinawa a aikace. Kasancewar siyasa ta rikici na wato ɓangaranci takan sa a ɓata sunan musulmi a ko'ina a duniya. To dole mu'amalanci musulmai zai ga akasin abin da ake faɗi matuƙar ya mu'amalanci musulmai na gaskiya ba bara gurbin musulmai ba. Mun saka muku kala ne akan wannan bidiyo ta yadda fuskokin mutanen da ke cikin bidiyon ba sa bayyanuwa sosai saboda wani dalili na tsaro. To bayan nan kuma bari in gabatar muku da tsokacin malam akan wannan batu. Ina muku nasiha da ku kalla har ƙarshen bayanan malam, saboda malam ya maganganu masu kyau masu muhimmanci game da wannan rikici na Falasɗinawa da Yahudawa. Al'umma ce da aka mamaye, aka raba ƙasarsu gida biyu, aka ɗauki kaso 78 aka ba Yahudawa, su kuma aka bar musu kaso 22 aka ce shine kasansu. Abin mamaki, an saka ƙasarsu a tsakiya ta yadda an musu ƙofar rago a cewar malam. Bayan su tekun Atlantic ne, yayin da gabansu kuma Isra'ila ce ta sako su a gaba take ci gaba da cin tazara a cikin yankin su na Gaza. Da sannu-sannu ake ƙara matsa su da su hijira su koma yankin mashigar Rafa, su tafi yankin Saina'a ko kuma su koma kudanci na Gaza, wanda hakan duk yunƙuri ne na ƙoƙarin korarsu daga wannan yanki. Malam ya maganganu game da yadda wannan yaƙi ya tafo da yadda yake gudana a cikin Gaza, da yadda tankokin yaƙi ke ta ƙoƙarin kutsa cikin Gaza, da irin tarjiyyar da suke samu, da bayanai masu muhimmanci waɗanda malam ya yi, waɗanda ke ƙara jaddada muku nasiha da ku kalli jawabansa a ƙarshe saboda suna da matuƙar muhimmanci.
Game da abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya a Falastin, wallahi, wallahi, idan mutum ya zauna ya ji tarihin waɗannan mutane da gwagwarmaya da suke yi a cikin rayuwarsu da wahalan da suke sha a cikin rayuwarsu, idan ba domin suna da tarbiyya na addini ba, ba su isa su zauna a wannan yankin ba. Mutanen Falastin, kashi 80 a cikin 100 na 'yan Falastinu suna rayuwa ne da sadaka da ake basu, wanda ƙungiyoyin sa kai na taimako suke bayarwa. Ba su da aikin yi, ba wanda yake da aiki. Kashi 60 a cikinsu ba wanda yake yin karatu, kowai yana da wata makaranta rasmiyan. Makarantu da suke wurin na sa kai ne, asibitoci na sa kai ne, sai dai mutum ya je ya shiga layi kullum a taimaka masa da abincin da zai ci, don babu wani sana'an da zai yi. Saboda ƙasan nan, yankin Gazan nan, shekaransa 16 ko 17 yana cikin takunkumi na babu shiga babu fita, sai abin da Isra'ila ta ga dama a kai wannan wurin, sai abin da ta ga dama a fitar da shi. Wannan yankin Gazan keji ne, kurkuku ne aka yi shi, domin bayansa babban ruwa ne, ruwa ne a bayan Gaza gabaki ɗaya, ruwa ne wanda ake kiran shi a Albaharul Muhit, Atlantic Ocean. Babban ruwa ne a wannan wurin. Gabansu kuma Isra'ila ne, gefensu kaɗan ɗan hannun dama nan ne inda za su fita su shiga cikin Egypt, Misra. A haka suke rayuwa. Amma saboda addini, saboda addini suna gwagwarmayan nan ne duka saboda neman 'yantar da masallacin Ƙudus, Masjidul Aqsa, wanda ita ce Masra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan aka yi Isra'i da manzon Allah.
Allah ya yi haka ne don ya gwada wa musulmai alaƙan masallacin Ka'aba da wannan masallacin. Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Allah ya ce mun yi tsarki ya tabbata ga Ubangiji da ya tafiyan dare da bawansa daga masallaci mai alfarma, aka ɗauko shi akan buraka aka kawo shi masallacin Qudus, Masjidul Aqsa, ya ja annabawan wurin sallah kafin aka ɗauke shi aka yi sama da shi, don a gwada cewa da can masallacin da nan masallacin suna da alaƙa. Domin ba wani dalilin da sai an kawo shi wurin daga Makka kawai buraka da ta iya ɗaukan shi a yi sama da shi, amma aka kawo shi nan ya zo ya ja sallah domin a gwada cewa da wancan masallacin da wannan abu guda ɗaya ne. Masallatai ne guda biyu wanda duka annabi ɗaya ne ya gina su. Annabi Ibrahim alaihi salam shi ya gina Ka'aba, ita ce masallacin farko. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Annabi Ibrahim shi ya gina ta, kuma shi ya gina Baitul Maqdis. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin al-Imam al-Bukhari cewa wani masallaci ne a farko da aka fara ginawa, ya ce masallacin Makka. Aka ce sai wanne? Ya ce sai Masjidul Aqsa. Aka ce shekara nawa tsakaninsu? Ya ce shekara 40 ne tsakaninsu. Ita ce masallaci ta uku bayan masallacin Ka'aba, masallacin Annabi, sai kuma masallacin Al-Aqsa ta fuskan falala da daraja, wadda Annabi ya ce ba a ɗaura kaya a tafi ziyarar wani wuri a duniya sai su guda uku. La tushaddu rihal illa ila salasati masajid, Masjidul Haram wa masjidi hadha wa Masjidul Aqsa. Wannan wurin izzan musulunci ne. Annabawan Allah duk wanda aka takura masa a ko ina yake yakan yi hijira ne ya tafi wurin. Annabi Ibrahim ya tafi wurin, Annabi Ishaq ya zauna a wurin, Annabi Yaqub ya zauna a wurin, Annabi Yusuf ya zauna a wurin, Annabi Yahya ya zauna a wurin, Annabi Zakariya ya zauna a wurin, Annabi Isa ya zauna a wurin. Wannan wurin da kuke gani wuri ne wanda yake Allah Maɗaukakin sarki ya yi mishi albarka, ya kira shi da wuri mai albarka. Duk wanda aka takura mishi a addini nan yake komawa. Wuri ne da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cewa a tsarin duniya in ta tashi, idan an shimfiɗa ƙasa don tashin kiyama ga baki ɗaya mutane a nan za a tara su. Shi ne ake kiran shi Ardul Mahshar. A nan za a yi tashin kiyama, duk ma'aunayyan aiki a wannan wurin za a kafa su, a nan za a yi ma mutane hisabi, kowa a bashi inda zai zauna, wuta ko aljanna. Saboda wuri ne strategy, wuri ne da Allah ya shirya shi, ya kimtsa shi, ya gyara shi, ya yi kaza, ya mishi albarka daban-daban, sai ya sa ya zama shi ne inda masallacinsa yake, nan ne wato wurin hijiran dukkan manzannin shi. To ana rigima akan wannan wuri tsakanin Yahudu da Nasara da Musulmi. Amma mu abin da muka sani, idan an ce masallaci to kowa ya san wajen bautan wane ne, na musulmi ne, wurin bautan musulmi ne. Don wurin ba a ce temple ba, ballantana Yahudu ya ce wurin ibadansa ne, ba a ce church ba, ballantana Kirista ya ce wurin ibadansa ne. An kira shi masallaci, Masjidul Aqsa. Masallaci ko wajen ibadan musulmi ne, domin masallaci babu abin da ake a wurin sai bautan Allah. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahad. To wannan wuri ya gamu da rikirkitu masu yawa, saboda waɗannan Yahudawan a aƙidansu akwai wani wuri da ake kiran shi Haikalu Sulaiman. A wurin su a aƙidarsu cewa akwai temple na Annabi Sulaiman wadda kujerar mulkinsa a nan ya kamata ya kasance, kuma su suna ɗaukar Annabi Sulaiman matsafi ne. Sun ce da tsafi ne ya mulki duniya, ya mulki aljanu, ya mulki dabbobi.
To duk wanda yake riƙe da daidai inda aka saka kujeran sannan, to lallai shi ma zai mulki duk duniya. Shine su fahimtar su. Sai ya sa Suratul Baqara da aka saukar da wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. To su Yahudu a imanin su Annabi Sulaiman yayi mulki ne da tsafi, sai sa Allah ya karyata su, ya ce Annabi Sulaiman ba kafiri ba ne, musulmi ne, domin baya tsafi. Duk wanda yake tsafi kafiri ne. To su aqidar su yana nan. Sai Kiristoci 'yan Catholic da 'yan Anglican, dukansu su ma aƙidar su shine akwai wani wuri a Ramallah da ake kiran shi Baitulaham, wadda su a nan ne suka ce an kashe Annabi Isa kuma an bisne shi, ya yi kwana 3, daga nan kuma Allah ya ɗauke shi zuwa sama. To saboda haka suna jin cewa wannan wurin su ma nasu ne, su ne mamallakan wannan wuri. To haka ake gwagwarmaya tun ba yau ba akan wannan masallaci. To amma Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana cewa daga ƙarshe waɗanda za su gamsu suke mallakan wannan wuri su ne musulmi. Annabi ya ba mu labari cewa sai an wayi gari ba Yahude ya je ya ɓuya a bayan dutse ko bayan itace, sai itace ya kira musulmi ya ce zo ga ba Yahude, zo ka kashe shi. Wannan lokacin zai zo, insha Allahu lokacin zai zo. Saboda haka waɗannan 'yan uwa namu musulmi da suke wannan gwagwarmaya a wannan wuri, ba abin da ya rage gare mu sai musu addu'a. Mu ƙara musu addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe su, Ubangiji ya ba su nasara akan waɗannan Yahudawa. Duk waɗanda suke haɗa baki don a cutar da su, Allah ya mana maganin su. Waɗannan Yahudu Allah ya wargaza su, ya tarwatsa su, ya girgiza ƙasa a ƙarƙashin dugadugansu. Saboda haka wajibinmu ne mai ta yin musu wannan cin zali da cin zarafi da cin mutunci da suke yi ma waɗannan mutane a tarihin duniya an jima ba a gan shi ba, an jima ba a gan shi ba. Kuma su Yahudu sun manta da cewa su da suke cewa su Banu Isra'il ne, a kan irin wannan abun Allah ya turo Annabi Musa don ya zo ya ƙwace su a hannun Fir'auna saboda azaban da Fir'auna yake musu. Duk wanda ya karanta kissan Fir'auna ya gani cewa kissan Annabi Musa ya gani abu biyu Annabi Musa yake zuwa wurin Fir'auna da shi. Abu na farko, ya bar bautan kowa ya koma ya bauta wa Allah. Abu na biyu, ya sakan ma Banu Isra'ila mara, ya ba su garinsu. Da ya gagara, Allah da kansa ya shiga faɗan ya ƙwato musu garinsu. Ya ce kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'amatin hum fiha fakihun kazalika wa awrasnaha banu Isra'il. Allah ya ce mun ƙwace ƙasan da ƙarfin tsiya, muka fidda Fir'auna da shi da jama'arsa, muka ɗauki ƙasan Misira muka ba ma Banu Isra'ila. Yau su kuma su zo su maimaita abin da Allah ya gwada musu, ya gwada makakanninsu darasi akan wani azzalimi da yake zaluntar su, su kuma yau suka ɗauko disam wannan zalunci, suka je ƙasan mutane suka fidda su, suka kore su a cikin ƙasan, kuma suke musguna musu, suka mai da su bayi irin bauta na can can da. To saboda haka gaskiya ‘yan uwa matasa, wallahi inda kun san halin da mutanen nan suke ciki, da ku san cewa ni'iman da Allah ya yi muku, ni'iman da Allah ya yi muku, idan kuka ci gaba da sakaci har aka wayi gari wannan ni'ima ya kubce muku, za ku zama abin tausayi a cikin rayuwar nan. Waɗannan mutane in kana bin tarihinsu, in ka ga halin da suke ciki, wallahi za ka ji cewa da ma ka mutu ma kai baka ma san labarin wani mutum musulmi da yake shiga cikin wani yanayi irin wannan ba. Mutane addini ne kawai damuwarsu, tarbiyya. Waɗannan mutanen Gaza in ka ga yadda suke tarbiyyan kansu, kuma mutanen nan sun fara wannan rigiman kowa ya sani a duk duniya da dutse sai, amma a haka suke sponsoring ɗin yaransu a kai su Misira ko a kai su Jordan ko a kai su Lebanon su je su yi karatun injiniyanci, su dawo su shiga su kama ƙera makami da kansu. Kuma yau har sun ƙare su wannan yankin, dawo su je su yi karatu su dawo, har suka zo suna iya ƙera bindiga da kansu, har suka rinka gwagwarmaya da kansu, sai da suka kore su suka fita a yankin Gaza.
Duk Falastinu yanzu Yahudu yankin Gaza ne kawai ba su iya shiga, shi kaɗansa ne. Idan za su shiga yankin Gaza, wallahi sai sun ibo tankunan yaƙi kamar guda 50 ko 100 kafin su tunkaro. Kuma in suka zo sai sun yi kusan wata ba su iya shiga cikin yankin Gaza ba, saboda tsabaragen turjiya na waɗannan bayin Allah masu imani. Kuma abin da suke mallake da shi dan daidai gwargwaron abin da suka samu, amma sun riga sun dogara ga Allah. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana. Saboda haka sun dogara ga Allah, abin da Allah ya ba su sun tsaya a kansa, suna wannan gwagwarmaya, sai ya sa Allah yake taimakon su. Wannan abin da suka yi na wannan time da suka kira farmakin su da Tufanul Aqsa, sun ce ne su a iya darasin da suka yi masuratul Ahzab, sun gano cewa daga lokacin da kafiran Makka suka kawo farmaki Madina, annabi ya rasa yadda da yi, sai da aka wayi gari aka tona ramuka aka tsare waɗannan kafirai suka kasa shigowa. Daga rana annabi ya ce ya baro a sake kawo masa farmaki cikin gida. In dai farmaki ne sai dai ya kai ko a haɗu akan hanya, amma dai ba a gidan shi ba. Su ma shine suka ce daga wannan sun rufe Isra'ila ta ƙara kawo musu farmaki a gida, sai dai su su kai ma Isra'ila farmaki ko kuma su haɗu a wani wuri. Inda suka kai farmaki ana kiran shi Gilafu Gaza. Wani wuri ne da suka ƙwace shi tuntuntuni, suka sanya bodansu, suka kawo mustautinun waɗanda ake kiransu 'yan share wuri zauna, wanda suka ƙwace gidan mutane da ƙarfi da yaji. Za a zo a manna ma notice kawai, kana zaune da matanka da 'ya'yanka, gidan ma gada kai a wurin babanka, sai a manna ma notice wani sati ka bar wurin, kuma baka san inda da ka je ba, ba ka da wani gida, kai ba wani aiki kake yi ba. Wallahi in satin nan yayi in baka fita ba da ɗan komatsatsen kayanka, da su shigo da greda su rushe gidan. In ka zauna a gidan ma da su rushe gidan akan ka, babu abin da ya dame su. To kai malam, ka zauna ka yi nazari, ka yi tunani. Yanzu kawai haka kawai wani ya zo ce ku fita a gidanku, Allah kana ganin ya za a ƙare ni? Rikici a filin gona ma ana iya kashe mutum a yanzu. A rikicin filin gona ma, wani filin da a rinto ma ka mallake shi, za a yi ta rigima a je kotu ya ku shekara 10 kuna yi, balle a gidanka. Amma mutum ya fito zo zai yi yaƙi ko zai zo ya kare kansa, sai kuma Yahudawa sai su zo su shiryo maganganu, su ce yana tsokana, ko su ce kaza, ko su ce kaza. Kuma wasu cikin musulmai sai a same su wasu na goyon bayan su, wasu na cewa wai shi yayi tsokana. A kore ka a gidanka, to me za ka yi? Me za ka yi? Wai baka san cewa a ƙasan nan mutum in damuwa ya dame shi yakan sa zarge ya zarge wuyansa ya mutu ba ma? Kai baka taba gani ba? Idan wani damuwa ya dame shi na talauci, ba ruwa yakan je ya fada ba? Shi ba fa an kore shi a gidansa ba ne, yana gidansa amma talauci ne ya dame shi. To wannan an kore shi ne a gidansa gaba ɗaya, me kake so ya yi? Baka ji Allah ya bashi izini ba, ya ce uzina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Me zaluncin da aka musu? Allah ya ce alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. Saboda haka waɗannan mutane duk abin da suka ɗauka na mataki sun cancance shi. Idan kai baka wurin baka san me ke faruwa ba, dama a ƙa'ida ta yaƙi wanda baya wurin da ake yaƙi baya ba da fatawa akan yaƙi. Dole ka yi haƙuri, wanda yake wurin shi ya san me yake faruwa. Kai da baka wurin baka san me yake faruwa ba. Saboda haka ya ku bayin Allah, wayannan mutane kusa su a cikin addu'a, kuma wallahi suna samun ci gaba a cikin gwagwarmayan da suke yi. Isra'ila abin da take yi tana huce haushi ne. Ita damuwanta me yasa mutanen yankin Gaza suka yadda da jagorancin waɗannan mutanen? Su kuma waɗannan mutanen sun ce lan naslam walam narka al Isra'il, ba za mu miƙa musu wuya ba kuma ba za mu sunkuya musu ba. In dai Isra'ila ne sai dai ko a buga ko a mutu ko a yi rai, amma su tashi su bar mana wuri ya zama musu dole.
Su kuma suna ganin cewa a matsayinsu a yanzu a duniya ba wanda ya kai su ƙarfin sojoji. Wa'innan 'yan mutane 'yan ƙalilan wanda Fir'auna ya gaya musu irin wannan, innahu la shirzimatun qalilun, 'yan jama'a ne 'yan ɗan kaɗan wanda in mun je musu wankin hula ba zai kai mu dare ba. Har yau sun kagara su yi wani abu ma waɗannan mutane. To shine damuwansu yanzu. Abinda suka yi na Tufanul Aksa, wallahi a tarihin rikicin gaba ɗaya Gabas ta Tsakiya ba taɓa yin abin da suka yi ba, ba a taɓa yi ba. Saboda a yanzu Falasɗinawa da suke hannun Isra'ila sun fi mutum 15,000 a cikin kurkukunsu a Isra'ila. To ina gaya muku, a 2010 da suka kamo wani sojan Isra'ila ɗaya, da aka zo da a yi yarjejeniyan canjan fursunoni, sai da aka ba su kusan fursunoni 'yan Falasɗinu mutum 1,500 a kan sojan Isra'ila ɗaya. Yanzu suna da sojojin Isra'ila guda 200 da suka kama a hannunsu. Wannan kaga da su karɓo kowa kenan, kowa sai ya fita. To mutanen da suke waɗannan abubuwa, kai baka san halin da suke ciki ba. A matsayinka na musulmi, me ya kamata maka? Ka taimake su da addu'a, shine abin da za ka iya yi. Saboda ka mu taimaka musu da addu'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo musu mafita, Ubangiji ya kare jinanansu. Ta'addancin da mutanen nan suka yi musu a kwanaki 3 ko 4, wallahi tallahi idan mutum yana da imani zuciyarsa zai iya fashewa. Wallahi sun kashe yara, yara zallan yara 'yan shekara 1, 2, 3 zuwa shekara 7 sun fi mutum 300. Zallan yara tukunna, ba a zo layin mata ko aka zo layin tsofaffi ba. Ana ɗauko yaro kansa ya fita, kaga an ɗaga yaro babu kayi, an ɗaga yaro gefen jikin ya rabe gida biyu. Ba su ci ba, ba su gani ba, akan sun ce a ba su ƙasansu. Amma ba abinda da Ingila da Amerika sun jajirce, kowa yana gani, kowa yana gani a duniyan nan abinda sun jefa bom sun kashe mutane. Amma shugaban ƙasa Amerika nan ya tsallako ya zo har Isra'ila, ya zo jinjina ma shugaban ƙasan Isra'ila. A ce kai kana musulmi ko shugabannin musulmi me suke yi? To lallai akwai abin da ake tsammanin zai iya faruwa. Komai yana hannun Allah, amma wannan abin da suka yi ba zai taɓa yiwa ya tafi a haka ba, insha Allah. Allah ya sa mu dace. To saboda haka daga ƙarshe, ya ku ƴan uwa matasa, wallahi ku shiga taitayinku. Wallahi tallahi kun ga rayuwar nan abu ne mai haɗari. Za ka yi ta rayuwa, wani dalili ya zo ya sa ka koma ka mutu, wani ya kashe ka, ko rashin lafiya ya kashe ka, ko wani tsautsayi ya kawo ka mutu. Wannan rayuwanka na samartakan sai an tambaye ka shi a gaban Allah. Lan tazula qadama abdin yawm alqiyamati hatta yus'alu an arba'i khisal: an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an malihi fima iktasaba wa fima anfaq, wa an ilmihi ma za amila bihi. Wannan samartakan sai an tambaye ka. Ka zauna, ka zama mai manufa, ka gane addini, ka shirya ma kanka rayuwa. Ya za ka yi ka taimaki addininka? Ya za ka taimaki al'ummanka? Waɗannan duk ba za su yiwu ba sai ka san me kake yi. Kar ka yadda ka lalata rayuwarka, ka yi ta shaye-shaye, ka yi ta yin waɗansu abubuwa wanda ba su dace ba. Wannan rayuwan, ranar da ka mutu, ka sani daga ranar kiyamanka ta tashi, babu kuma wanda zai iya karɓanka, ko mahaifinka ko mahaifiyarka ko abokinka da ya ɗora ka akan wannan rayuwa. In kun je kiyama, wallahi tsinuwa za ku yi tsakanin kai da shi, zage-zage za ku. In an hura tashin alkiyama, fa iza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma izin wala yatasaalun. Allah ya ce idan aka busa tashin kiyama babu wani dangantaka tsakanin kowa da kowa, kowa ta kansa yake yi. Wala yasalu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min azabi yawmi izin bi bani. Allah ya ce wani aboki ba fa zai tambayi abokinsa ba fa, shi ba yana fama da kansa ne, bai gan shi ba ne. Allah ya ce yubassarunahum, sun ga juna amma kowa ta kansa yake. Saboda ka karka yadda wani ya lalata ka, Karka yadda wani ya ɓata ka, karka yadda wani ya ɗora ka akan mummunan hanya. Iza ma sahibta alqauma fashab khiyarahum wala tas'ab al-arda fatarda ma ar-radi. In za ka yi aboki, ka nemi mutumin kirki, kar ka riƙe mutumin banza, za ka halaka tare da shi. عن المرء لا تسأل وابصر عن قرينه، فكل قرين بالمقارن يقتدي، فإن كان ذا خير فقارنه تهتدي، وإن كان ذا شر فجنبه سرعة. Saboda haka lallai matasa ku sani rayuwanku yana da tsada, musulunci yana buƙatan ku, al'ummanku suna buƙatan ku, ku ne mustaqbalin jama'anku, ku ne makoman mutanenku. Idan kun zama mutanen kirki, ana sa tsammanin future na al'ummanku zai yi kyawu. In kuka lalace, al'umma ba ta da future. Saboda haka gaskiya mu yi faɗa ma kanmu, iyaye mu tashi, kar mu zauna, mu yi ta addu'a, mu yi musu faɗa, mu ɗauki duk wani matakin da za mu iya yi na ganin yaronmu ya shiryu ya zama mutumin kirki. Shine gatanmu. Ko don ya mutu kawai, ko don mu mutu kawai ya mana addu'a, ya kamata mu tsaya a kansa. Ko don mu mutu ya mana addu'a, domin Annabi sai da ya tabaibaye ɗan da zai maka addu'a sai mutumin kirki. Awwaladin salihin ya da'u lahu, sai ɗan kirki. In ba ɗan kirki baran da ka mutu kun rabu kenan, ba ya sake tuna ka. Kuma duk aikin da ya je aikata mummuna, matuƙar akwai sakacinka wajen masa tarbiyya, wallahi sai an baka kamishin kana.